Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ribar Su, kashi na 52. Nur ce ta ce ki dinga bin abu a sannu, ki rage zafin zuciya don Allah. Iman ce ta ce mu ban maganar, ya ake ciki? Ta ce lafiya lau, bari na kira anti na da sun je lafiya. Nan ta kira anti, bayan ta ɗauka ta gaishe ta. Tai mata ya jikin? Da sauƙi anti, siya Hassan sun zo jiya ko? I wallah sun zo. Ta ce anti, dan Allah yau za su taho, to ki haɗo su da su Shukura dan Allah tunda an yi hutu. Ni dai dan kin takura, amma ba a san raina ba. Masu taimaka min ɗin ne za ki amshi. Ni ma ki taimaka min anti, wallahi jaraba zan fara gaba na jin daɗi, za su taimaka min. Shi kenan ai tun da har Hisham ɗin da kansa ya kira ni sun taho, za su taho gobe. Anti, maimakon ya su taho da su, ba zan ba da yara na ba, 'yan mata biyu su taho tare da su. Jikin Nur ne ya sanyi, ta ce to anti, Allah ya kai mu. Amin, ki daure kina cin abinci. Sannan kun je asibiti? I mun je. Me suka ce na damun ki? Nan ta rasa abin da za ta ce, sai kawai ta ce malaria ce anti. Murmushi ta ce to Allah ya sauke. Amin, sai sun taho. Na ba da sako su taho miki da su. Ta ce to na gode. Suna gama wayar Nur ta kalli Iman ta ce kamar ran ta ɓace ke, na ji ta a wayar. Ta ce ni ma na lura, kila ko a bacci ta tashi ne. Anya kuwa ko momi ta kira ta. Ganin Iman sai da ta sha jinin jikinta kafin ta ɗauka. Momi kamar ta yi kuka ta ce dota, ina kika shiga? Kwana da yawa ban ji ki ba. Momi, ba na jin daɗi ne shi yasa. Subhanallah, me yasa miki dota? Shi yasa din na ji ni ma sai a hankali. Iman ce ta dalla mata harara. Lura da hakan ya sanya Nur cewa malaria ce. Na ji sauƙi. Kin dai tabbata ko? Ta ce i momi. Iman ta ce Iman ce ta ce faɗa mata komai da ya faru, sharrin da aka yi miki. Nur ce ta gyaɗa kai tsaftawa momi labarin komai da ya faru, banda zarginta da su Iman suka yi. Dogon salati momi ta buga tare da cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wala kowaye ya shirya miki sharrin nan sai na gano shi. A rasa sharrin da za a yi miki sai na iskanci. Aurenki ne ake so a kashe miki goto? Wallahi shawarar da zan baki, ki yi wa mijinki biyayya. Ko ni daga baya na gano mijinki mutumin kirki ne, kuma auren ku mutu raba takalmin kaza. Yan bakin ciki sai dai su mutu. Bari ina zuwa, ai ban ga ta zama ba. Dan ma Allah bai sa mijin naki ya zarge ki ba, zan binciko kowaye zai bata wa 'yata suna. Ai kowaye sai na kulle shi wallahi. Tana gama faɗar hakan ta katse kiran. Nur ce ta kalli Iman ta ce kin tabbatar ba mami ba ce? Ita ɗin mai ƙauna ta ce. Za ta faɗa da duk wanda ya taɓa ni. Iman ce ta zatsaki ta ce makira ɗan wuta kawai. Jin abin da Iman ta ce ya sanya Nur ba ta sake cewa komai ba. Kar su kuma yin faɗa shi yasa ta yi shiru. Lakta suka tafi tare kasantuwar kusantowar exam ɗinsu ta second semester aji na biyu. Da daddare Nur ta kira su wasan akan ba su dawo ba, suka ce sun wuce Kano gaida Hajiya Mama, sai jibi za su shigo. Washe gari kusan tattare Nur suka iso da Shukura. Dawowarta daga makaranta cike da tsananin farin ciki ta rungume su. Tana murnar ganin su, su ma haka. Banda Shukura da ke a sanyaye. Nan ta kama hannun ta ce mu je yan uwa. Na yi farin ciki. Bayan sun zauna Husna ta ce an Hafsa, ina yini? Nur ta ce lafiya kalau. Ya garin, ya hutu? Murmushi ce ta ce alhamdulillahi. Kallon Shukura ce wata ce raro da ido kamar za ta kuka ta ce me ya faru sista? Ko baki so zuwa ba ne dama? Girgiza kai ce tana waye. Hankalin Nur ne ya tashi. Tallafo ta tare da cewa subhanallah, me ya faru? Na ga idanuwanki yayi da alamun kuka kika yi. Shukura ce ta kasa magana kawai sai ta sa kuka. Nur sai ta rungume ta tare da ta tafa bayanta. Ta ce please ya karki taya min da hankali, me ya faru? Dan Allah ki shiru. Me aka yi mata ne? Ta tambayi Husna. Ita na anti ne tunda muka taho dama take kuka, da ƙyar na lallashe ta. Nur ce ta ce anti kuma to me tai mata? Kin ga kwantar da hankalinki Shukura, ki gaya mun me tai miki? Dikar ta samu ta shiru cikin shashsheka ta ce faɗa take yi min.
Nur ce ta fara goge mata ta ce, me kika mata take miki faɗa? Shiru ta yi ta ce, ya haƙuri, faɗa min kin ji ƙanwata, kina da wanda zaki faɗa ni da tafi ni? Girgiza kai ta ce, to faɗa min me ya haɗa ki da anti? Akan yaya Hussein ne, ta ce wannan zuwan da suka yi. Ta ce tun kafin nan kullum sai ta dinga min faɗa kamar ta da ke ni. Kuma ta amshe waya ta wai dan muna waya da shi, kuma kullum sai ta dinga min faɗa. Nur ce ta shiru, zargin ta ya tabbata anti ba ta son tarayyar Shukura da Hussein. Nur ce ta ce, to ki yi haƙuri ki daina kukan. Ai dai ya bata da ke ki ba ko? Ni ya gwara ta da ke ni akan ta dinga min faɗa. Kuma ko magana ba sosai take yi min ba, haushi na take ji. Magana ta so ba Nur dariya ta waske da cewa ku je ku huta, an jima sai mu yi magana. Yanzu kun shawo gajiya. Ta karɓa akwatunan su ta ja ta wani ɗakin da su inda za su sauka. Ruwan wanka ta haɗa musu, Husna ta fara shiga, ita kuma suka jera kayan su tare da Shukura. Kafin ta fita wayar ta kira ta shaida Hisham su Shukura sun iso. Ya ce zai ba da saƙon abinci a kawo, aiki gari sai magariba zai samu shigowa. Sai da duk suka gama kintsa kafin suka ci abincin da Hisham ya aiko. Bayan ta sanya su Shukura sun huta. Abbacin gajiya suka yi. Dangin wayarta ne ya tashe ta, yaya Hussein ne suka gaisa, ya ce su Shukura sun zo? Ta ce i tun ɗazu yaya. Ya ce a ɗan da ita dan Allah. Ta ce to yaya, ina Hajiya mama? Wallahi kin yi mata laifi, tun da muka zo take faɗa kin raina ta, ko zuwa inda take sau ɗaya kuka taɓa zuwa. Nur ce ta murmushi ta ce, Hajiya mama rigima, ka ce mata zan zo kwanan nan. Gwara ki zo ki wanke kanki gaskiya. Nan ta samu su Shukura sun tayi, ta ce ga ta yaya. Ta makale ka faɗa. Nur ce ta kawo da wayar gefe ta ce ki amsa, yaya Hussein ne. Ta ce anti ta hana ni. Ki amsa mana. Amsa ta yi ta shiru, ita dai Nur ta dinga jan wasu na da hira. Tana jin Shukura na amsa masa kamar ta yi kuka. Sai dai ta ce iko a'a ko in. Haka har suka gama wayar ta miƙo mata. Nur ce ta amsa ɓangaren su ya ce auta me yake faruwa, na ji muryar my love kamar ba kalau ba. Nur ta ce gajiyar tafiya ce yaya. Gobe za mu tafi fa da sassafe, ki kula min da ita please. Ta murmushi ta ce insha Allah yaya. Suna gama wayar ta kalli Shukura da terero da ido ta ce wai an ce ta raba ki da yaya Hussein? Gyaɗa mata kai Nur ta yi. Ta ce saboda ni? Ta ce ni ma ban sani ba, kuma saboda shi ta amshe min wayar. Har abban mu ya ce zai saya min wata, ta ce idan ya saya sai ta ƙara amshewa. Nur ce ta ce subhanallah, abin har yayi kamari haka. Abban ku ya san da maganar? Ta gyaɗa mata kai tare da cewa daɗin ku ya kira sun yi magana, suna ma waya. Nur ta ce anti ce kenan kawai ba ta so. Gyaɗa kai Nur ce ta ce ke kina son shi? Ta kasa da kanta ta kasa magana. Nur ta ce ko ba kya son sa ke ma na ce ya haƙura. Da sauri ta rago ta ce a'a Anti Hafsa. Ta ce ba na son kina jin kunya ta. Kin manta ni yayar ki ce? Ta gyara mata kai ta ce to buɗe baki zaki ki faɗa min kina son shi? Ta ce i ina son shi Anti Hafsa. Amma ni ba aure nake so ba, kuma anti in tana mun faɗa har haka take cewa aure nake so na aure nake so yasa na fara soyayya da wuri, za a hure mun kunne, ba ruwanta da ni da sauransu, kuma ko mutuwa zan yi ba ta yarda na aure yaya Hussein ba, kar ma na sa shi a raina. Ta ƙarasa faɗa tana hawaye. Jikin Nur ne sanyi, a ranta ta san fushin daɗi ne har yanzu a ranta. Ta kalli Shukura ta ce kin san me nake so da ke? Ta ce a'a. Ki yi haƙuri duk faɗan da anti za ta yi miki, na san ko ta yi miki ba zai yi nisa ba. Abin da nake so da ke, ko anti ta raba ki da yaya Hussein kar ki ɗauka. Ki nuna mata ba kwa tare tunda daɗi da Abba sun shiga magana. Anti ba ta da yanda za ta yi insha Allah, kuma sai kin auri yaya Hussein tunda haɗin Allah ne. Shukura ta ce ni ba na son auren Anti Hafsa. Ta ce to sai me? Ta ce ni dai a'a. Ta ce ai sai nan da shekara 2 fa kin yi kandi, sannan kina da 19. Make ka faɗa ce ta ce ni dai a'a, sai na gama jami'a. Nur ce ta ce tab, lalle shi kuma sai ya ta jiran ki har ki gama jami'a, ai ko in dai haka ne zan ce ya auri wata. Ta sauri ta fara hawa ta ce a'a Anti Hafsa, dan Allah karki ce mishi haka. Nur ce dariya tana lakuce kuma ta ce mu bar abun a hannun su daɗi. Karki wanda mu, sannan zan saya muku sabuwar waya da layi. Ta kalli Husna ta ce ke ina wayarki? Ni da ma daɗin mu bai bani ba, ya ce sai na yi kandi.
Ta Shukura muke amfani da ita, ni ban saba da wayar ba ma. Nur ta ce ai na yi mamakin tsaurin antima da ta barki da waya tun kina SS1 fa Shukura. Ta ce ai da ƙyar ta bani, shi ma abbanmu ne ya saya min saboda a ciki nake yawan karatu, kuma kullum sai ta yi takin ɗin wayar. To ta ce ni ko na ce. Jin shigowar Hisham sanya ta komawa wajen shi bayan sun fita tare. Sun gaishe shi ya musu sannu da zuwa. Da daddare tana jikin shi a falo yana kallon labarai, ita kuma tana lanshe ido. Ya ce matata ba dai bacci ba tun yanzu. Ta ce na gaji fa shi yasa. Wai ka faɗa wa Sista Aisha saƙon yaya Hassan? Ya ce kin san yar rigima ce, so nake a hankali na faɗa mata. Na dai faɗa wa Ami kuma ta yi farin ciki sosai. Kafin ya shafa cikin ta ce ya kamata kina hutawa da kyau. Ko dan unborn. Murmushi dai shi ma ya ce ai duk ranar da bebin nan ya fito sai na bashi labarin maman shi. Bata taba cewa tana son daɗin shi ba. Sai dariya ta ce kai yaya kai ma ka san ina son ka dai ko? Waro ido ya ce da gaske? Ta gyaɗa masa kai tana murmushi, ba ƙaramin farin ciki Hisham ya ba. Jin Nur ɗin da bakin ta ta faɗa tana son shi. Ita dama ya fahimta ta dalilin kishinsa da take sosai. Wannan kawai ya tabbatar masa da ta fara son shi. Ganin yadda yake murna sai da ya ba Nur dariya sukutum ya ɗauke ta yana juyi da ita. Ya ce ai ba mu ga ta zama ba, yau ranar soyayya ce. Matata da kanta ta ce tana sona. Washe gari suna karyawa a dining su biyu, ita ruwan Lipton ne kawai take sha, ko madara babu. Wayarsa ce ta ringing, yayi mamakin ganin shirin ne mai kiran. Ɗauka ya tun daga yanayin yadda yake masa maganar ya tabbatar ba lafiya ba. A gaggauce suka gaisa. Hisham ya ce bro, lafiya kuwa? Ya ce da sauƙi dai wallahi abokina, akwai damuwa. Subhanallah, damuwa kuma wacce kenan? Game da Bintu mana. Ya ce Bintu kuma? Princess ɗin taka? Mu bar batun princess, ina cikin damuwa abokina, Bintu ta cuce ni. Ya ce glass cup ɗin hannun shi ya ce subhanallah, wata irin damuwa kuma? Ya ce ta zubar da cikin da na ci buri a kansa. Me kake shirin ce mun bro? Daga ɓangaren muryar Shirin kamar zai yi kuka ce abin da ka ji na faɗa maka bro. Wallahi ta zubar min da cikin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To amma ai da ta fi kowa son cikin ko? Ya ce ƙawaye ne suka hure mata kunni. Jiya ina wajen aiki ta kira ni tana kuka, na zo na taimaka mata. Na zo na taimaka mata za ta mutu. Ikon Allah ne kawai kai ni gida, ina zuwa na je na same ta cikin jini, muka nufi asibiti. Ashe tuni tun a gida cikin ya fita. Ta sha wahala sosai don hankali na tashi tun da dama cikin ya shiga wata na 5. Kwana ne a gaba ya tashe ta, wallahi ta suma ya fara ƙirga. Likitan yake tabbatar min da ƙwayar zubar da ciki ta sha mai ƙarfin gaske, wacce idan ba Allah ya kiyaye ba zai iya shafan mahaifanta ko ma ya shafa. Hankali na ya tashi ba kaɗan ba. Yau muka da gida da safe, lokacin da muka koma gida kuma na bincika na ƙwayar maganin a saman miro. Nan na kasa control ɗin zuciyata na sake ta saki ɗaya yanzu, saboda ba ƙaramin ƙwallafa rai ne a cikin ba. Da shi nake kwana nake tashi a raina, shi ne take kuka tana magiyar na yafe mata. Ƙawayenta ne suka zuga ta akan za ta tsufa da wuri. Ita kanta ba a saranta hakan ta faru ba. Yanzu haka labarin da nake maka, tana ciki tana kuka, ga ba ta da lafiya, na rasa ma yanda zan yi da ita. Na huce ga na rantse ba za ta ƙara kwanan mun a gida ba, kuma ta ƙi tafiya. Hisham ne ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma bro ka yi saurin saki, bai kamata ka sake ta ba a arziki. Shi ma cike da arziki ya ce to idan ban sake ta ba me kake so ne mata? Ya ce haƙuri ya kamata kai tunda har ka gano ba a yin kanta ba ne. Sharrin ƙawaye ne, na san da ciwo amma ka yi haƙuri. Ka maida ta, na san ba za ta sake ba. Ya ce ba ka da hankali sha na maida ta fa ka ce, an gaya maka ni kai ne da komai zan shanye? Ka ga bro ka fahimce ni, ka maida ita kar auren ku ya ɓaci, me yasa ma ka sake ta wai? Wallahi ko ina maida ita amma sai ta je gidansu kuma ta ƙara kwana ɗaya a gidana, wallahi ka ji na rantse sai na kuma sakinta. Hisham ya ce ina za ta ba ta da lafiya bro, please ka tausaya mata dan Allah kar ka tura ta gida. Sakin ma haka ya ishe ta. Idan ina ganin ta ne zan iya ƙara mata wani sakin.
Idan na tuno da yanda na ƙwallafa raina, gwara ta tafi gida Hisham. Hisham ne ya ce Allah ya kadarto ba mai rayuwa ba ne, shi yasa hakan ta faru kuma zai baka wasu masu albarka. Ka yi haƙuri amma ka maida ta. Sai da ya ja numfashi ya ce ko ina maida ta wallahi sai ta bar gidan, kaji na rantse. Sanin zafin zuciyar Shiram idan ransa ya ɓaci kar ya kuma sakin ta ya sanya Sham cewa turo min nan bai ita Bintin. Ya ce to na Allah ka sa ta bar min gida, ina ganin idan ina ganin ta komai zai iya faruwa. Ya ce shikenan na ji. Ya katse kiran. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.